الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأزكاهم محددا ومن ما.
To ana magana akan wato ajiya, sai aka tsaya akan wa ba'asa fihim rasulan min anfusihim anfasahum urban wa ujma. Ubangiji ya aiko babban annabi mai girman daraja a cikin al'umma, a cikin su ummiyuna ɗin nan, waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, waɗanda tsarin rayuwarsu kaman dabbobin daji suke, kaman wato dabbobi suke, ba su san maslaha ba, ba su san komai ba. Allah ya fito da shugaba ya ce wa'annan mutanen yanzu ummiyai ne, ba sa rubutu ba sa karatu, nake so ka mai da su masu rubutu da karatu, ba su da hankali, ka mai da su masu hankali, saboda ƙarfin lamarinsa a gurin Allah. To shi kenan, to alƙali Iyad yana zayyano tun da ya ce ba a shi wannan haka shugaba yake. To shi ne an fasahum urban wa ujuman. Ka ce urban ɗin nan cewar duk halitta gabaki ɗaya, wato da larabawan da bai bayin su shiga cikin urbu. Ujumu kuma duk abin da ike wata dabba ne, ƙwayar zarra ce, sandararren abu ne, waɗannan duniyoyi sammai da Allah ya yi da duniyoyi buliyoyi yau da aka gano. To wannan shine alfardul jami'u guda ɗaya tak, wanda in haka malaika Jibril ya faɗa fa. Kaga sanda aka tsaga ƙirjinsa a gidan Nana Halima, ai kaga da suka gama su kansu mala'iku suka ce kai, wannan ku ka san abin da ake nufi da kai? Suka dinga sumbantarsa suna rungumarsa. Ya suka ce ai wannan ba ma tafi ba sai mun auna yaya ƙarfin girmansa yake da ƙarfin lamarinsa. Kaga sai aka ce to a ɗauko tatattu tsarkakakku waɗanda karansu ya kai tseko a fada Allah, a auna shi da guda 10 wanda za mu tara a nan gaba. Kaga da aka auna shi da 10, shi yana wannan mizani, su suna nan, sai ya zama kamar a nan ɗin aka ɗora dutsen Uhudu, nan aka ɗora gero guda ɗaya. Kaga akwai muƙabala a nan? Kaga ba. Yanzu ka ce ƙarfinsa ya fi ƙarfin 10. To a ƙara guda 90 mana, a auna shi da mutum 100 waɗanda kowanne ya kai ya komo. Aka auna shi da mutum 10 nan da mutum 100, mizani yana nan a yadda yake, bai motsi ba. To a auna shi da mutum 1000 mana. Aka auna shi da mutum 1000, kamar nan ka ɗora duniya ne gaba ɗaya, nan kuma ka ɗora gero. Malaika Jibril ya ce kun ga abin da zan gaya muku, ku ƙyale shi. Wannan in kuka auna shi da duniya da lahira rinjayarsa zai yi. Ƙwarai ƙwarai, duk ya rinjayi kowa malam. Abin ne sai a hankali. Ya an tashi duniya wata rana an tashi alkiyama, mutane shugaba ya bayyana, sai kuma kuka ya zo, gigita ta zo, akan saraɗi ma rijalu suna tafiya, waɗanda ba su damu da shugaba ba su dinga cewa unzuruna na ƙata bismin nurikum, da Allah ku ɗan jo ku taimaka mana, mu ba ma ganin gabanmu, ku ga haske nan kuna tare da shi. Ilar ji'uwarakum, ke kai ku koma baya, kan ku ce su ba ku haske, Su ma da hasken su suka zo. Ku koma faltamisu nuran, ku je ku nemi hasken ku. Shikenan. Dama kuma ya faɗa abin a fili yake. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi, wanda za a shiga nan gaba. Nurihi ɗin nan manzon Allah ne. Wallahi shugaba ne malam. Shine nurihi ɗin nan. Duk kwatancen da kaje na yi wani irin zance ike yi, shi ba za ka ce zaurance ba ne wannan zancen. Ba za ka ce magana ce a fili wacce kowa zai iya gane ta ba. Masallu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahu fi zujajatin az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u. Sayyidina Ja'far ya ce yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Yace abin da za a fi kamawa yanzu shine idan kaga zatin annabi ba sai magana ba za ka sadu da Allah. Ke walau lam tamsasu nar. Kaga sai ya ce nurun ala nur, nurun ala nur. Sai ya ce yahdillahu li nurihi man yasha'u. Sai na ga dama manzo Allah ba kowa ba kowane kare da doki ne za shi gurin sa ba, sai na zaba. Sai ya ce to sai wanda Allah ya ga dama, ya hadillahu li nurihi man yasha'u. To kaga ai da ka matsa gaba ba sai ka ji kuma yana wani zancen ba kuma ya auka baharin lujiyin. Ya ci gaba da wannan irin wannan yaran da na farko, auka baharin lujiyin yakshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun, ce zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. To daga nan sai ce kuma faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk fakwatancin shugaba ake yi malam. Ke in ban baka wannan hasken ba wallahi sai dai ka hakura. Wani shiri ne na Allah kuma haka yaso haka za a yi. Yace akwai kogin duhu, akwai kogin haske, wanda na ga dama zan saka shi a duk inda na ga dama. Allah mun gode maka. Ƙwarai. To mu je. Shine wa azkahum mahtidan. Alƙali Iyad ya ce zan fa ci gaba da ɗan haska muku tukunna ku gane waye rasulan ɗin nan. Yace wa azkahum mahtidan. Annabin nan shine yafi duk halitta farko da ƙarshe tsarkin asali. Tsarkin asali duk duniya babu kamar sa. Idan ya ce ana Muhammadu bin Abdullahi, to wannan sai dai shiru kuma. Sai dai shiru. Ya fi kowa tsarkin asali shine mahatidu. Waman ma ya fi kowa tsarkin inda ya taso. Garin nan guda biyu da Makka da Madina duk halitta Allah babu kamar su. Saboda ya zauna a Makka kuma ya zauna a Madina. To
wa arjahahum aqalan wa hilma.
Kuma shine annabin da wannan rasulan din da Allah da alƙali ya ce ba asafihim rasulan min anfusihim, ya ce to shi wannan annabin arjahahum shine ya rinjayi duk halitta akalan a wajen hankali. Allah bai taba yin mai hankalinsa ba. Ke aqaluhu shamsu koko daga cikin Ka'abul Akhbari za a faɗa a can gaba. Yace in kana so ka gane misalin ya hankalin shugaba yake da na sauran halitta, to abu ɗaya za ka yi sunkuya, in ka ga sahara ka ga yashi, yi ƙoƙari ka ɗauko ƙwaya ɗaya a cikin yashi fa, ka ɗauko yashi ƙwallo ɗaya. Yace shine hankalin mutanen farko da na ƙarshe, wanda ba wannan ba shine hankalin annabi. To kaga wannan ina za a gane shi?
A yanka ji ana cewa wai gagara misali da mutane suke ta yi yan kimiyya, a kallo sama a ɗauko duniyan mu a ƙabalta ta a ce ga wata duniya nan ta ninka duniyan mu sau miliyan kaza sau kaza, duk ramzin shugaba ne ma da wannan, duk bawo ne wannan. In kuna buƙatar lubbu ƙwayar wannan shine annabinmu wanda bai kama da kowa ba, bai kama da kowa ba. Arjahahum aqlan, duk kaunu ba mai hankalinsa, ba a taɓa yi masa gyaran tunani ba. In ya faɗa shi kenan ya yiwu. Ga wata wani manhaji na rayuwa a ce yadda shugaba ya zo da shi an gano akwai gyara, wannan ha busa ƙaho ba za a samu ba, babu dama, babu iko. Idan ka ga abin da ya ƙetara ma hankali, to wannan izzace ta rabu, abin da za ka yi ka ce na yadda na sallama maka. Wannan kuma yakan yi maganganu, yakan yi mu'amala a wani lokacin sai duk kowa da kowa a duniya ai akwai salon rayuwarsa da annabi yayi. In talaka ne kai baka da komai, to ka je ka ga rayuwar shugaba, za ka yi koyi da shi. Ka fi kowa kuɗi a duniya, je ka buɗo shafinka a rayuwarsa, za ka ga an yi tasarrufi da dukiyar da baka hankali ba har a tashi duniya ba za a kuma tasarrufi da dukiya kamar wannan ba. Mai mulki ne kai, je ka bi shugaba ka gani, ka ga yadda ake mulkin ɗan adam, ka ga yadda ake kama ragama ɗan adam a riƙe ta a hannu, a kama shi a sada shi da Allah. To hankali sai annabi malam. Duk wata manzila in aka zo sai dai a yi amfani da af'alut tafrili ɗin nan akan annabi. Arjahahum shine mafi rinjayen su duk duniya ba mai hankalinsa. Wa hilman shine jiya nake faɗawa a gun yan maulidi da maganar likitocin nan da ake suke ta irshadi ga mutane. Suke ta irshadi ga mutane, kar ku ci kaza. In ka ci kaza jikinka zai lalace. In ka ci iri kaza jikinka zai kaza. Ka dinga motsa jiki, ka dinga kaza. A magana annabi za ku ɗauko. Gaskiya in ka ɗauko magana annabi ta isa. Kar ka ci abinci sai kana jin yunwa. Haka ya ce. Sannan idan ka zo cin kar ka shaƙe cikinka. Ci ɗan kaɗan ya isa. To duk ciwon duniya ka rabu da shi. Annabi ne ya faɗi haka. Duk wani ma'auni da wani likita zai saka ya ce irin kaza na abinci za ka ci, shi ko ka ci da yawa ba komai ya faɗi. Gurin annabi za a zo, shi zai faɗi wannan ka'idar. A cikin nan gurin shi da a zahiri ma ya nuna ya tsallami likita ya ce ya tafiyarsa. Kai likita yi tafiyarka. Ya Rasulullahi ka sallami likita ya ce ƙwarai, saboda ba ni da alaka da shi. Saboda ni ba zan ci abinci ba sai ina jin yunwa. Kuma idan na tashi ci din kuma ba zan shaƙe ciki na ba. Zan raba shi gida uku. Haka ya faɗa ya ce in ba dama ka iya cin ƴan lomomi ƴan kaɗan, to ka raba cikinka gida uku. In ka tashi za ka ci abincin sanda kana jin yunwar, to ka zuba abincin a cikin kaso ɗaya. To da ka ji ka cika kaso ɗaya, to ka bar shi haka, sai ka ɗebi ruwa sai ka zuba a kaso ɗaya. In ka zuba a kaso ɗaya, ɗaya kaso na ukun sai ka bar shi haka. Iska ta dinga shiga tana fitowa, domin su waɗannan kayan cikin da wannan iskar za su rayu su zama masu ƙarfi har ka gama rayuwarka ba za su lalace ba. To shi kenan. To da mutum ya saba wannan sai ita gaya wa likitoci kullum baya ganin daidai. To saboda ga wanda ya ce eh, shi in an ce a'a kuka ake yi. Ƙwarai. To a bi shi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ji Ubangiji yana maimaitawa wattabi'uhu, ku bi shi fa, ina gaya muku, ku bi shi fa la'allakum tahtaduna. Yace wallahi sai kun bi shi za ku shirya. Inji Allah.
وأوفرهم علما وفهما.
Shine annabin da yafi duk halitta ilimi.
Ya fi su ganewa kuma. Ba ma alƙali ya faɗa ba, ce inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Na fi ku tsoron Allah, duk a ɗora mu a sikeli a samu ɗan adam ɗin da ya kusa da ni a tsoron Allah babu. Sannan a samu wanda ya kusa da ni a gane Allah babu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa aufarahum ilman, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kuma fahimta, ganewa.
وأقواهم يقينا وعزما.
Sannan shine annabin da ya fi du halitta ƙarfin yaƙini da ƙarfin ɗamara, ƙarfin ɗamaran niyya. Ya fi kowa yaƙini malam. Ka san ku da yaƙini ake cimma buri a rayuwa. Amma ka raba wuta shikenan. A gaya ma a ce shugaba ya ce kaza, wannan abin in ka yi shi tabbas zai zaka ga kaza. Sai ka ce to baran gwada, to ka halaka. Ba za ka ba za abin ba zai ba. Yaƙini manzo Allah shi yafi kowa yaƙini. Yafi kowa kuma himma. Wani mai yabansa yana cewa lahu himamu. Manzo Allah yana da himmomi manya-manya, lamun ta haliki bariha. Su manyan ba a sanya suke ba. Wa himmatuhu sugura, amma yar autar himmarsa yar karamar ajallu min ad-dahari, tafi daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. Amma su manyan ba a sanya suke ba. Amma ƴan ƙananan to daga farkon duniya zuwa ƙarshe ta yi musu yawa. To manyan ya suke kuma? Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa, annabin da a dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai sai ya dawo. Sammai bakwai fa mala. Yau yan kimiyya sun sanya sama take. Sun sanya sama take. To shi a dare ɗaya, wasu ma suka ce a ‘yan awoyi, wasu suka ce haba awoyi ya yi yawa malam, ya yi yawa. Ai ba a awoyi wannan abun ba. Ai a wata irin lahaza ce da ɗan adam ma samsam ma ba shi da ma'aunin wannan abu. Ba a cikin irin feshin hasken da ya zo da shi ba ne, Asifu ɗan Barhaya ya ɗauko gadon bulki a sakan ɗaya. To shi bai ma saka, shi sai an raba sakan ɗin gida miliyan ma a ciki ya ɗauka ɗaya. In ta wannan abun aka tafi. A cikin feshin haskensa ne ai. Qala allazi indahu ilmun min alkitab. Eh, allazi indahu ilmun min alkitab, haka Allah ya ce. Ki Asifu ɗan Barhaya yana da wani sirri ne na cikin ilimin littafi. To littafin nan ba a faɗi ma wanne ne littafin ba, ko a taura ce, ko wane littafi ne irin littattafan Ubangiji, to yana da wani ilimi a cikin wannan littafin. Shikenan. Sai ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Kan kai kifta zan ɗauko gadan, kai min izini kawai. Ai shikenan sai ga gado malam. Wannan fa kafin lokacin mazharul hamdi ya zo ne fa. Eh? To shi kuma sai gashi ya bayyana. Ubangiji ya ce so nake yi yau in nuna masa ƙasaita da buwaya. An masa laifi a ɗaifa, so nake ya manta ya haƙuri. To nake so in nuna masa abubuwan da in ya gani shi kenan wancan abu da aka yi masa ya tafi. To ya za a yi, zai sammai za a ɗauko shi ya taho. Kar kuma a takura shi. A ɗauko ma buraka ya hau ya zauna. Ko kai mala'ika Jibrilin dafa masa za ka yi. Kai ma Mika'ilu ka tsaya gabansa ku tafi haka. A jego kaza, a jego kaza, a jego kaza. Daga nan ku hawo sama. Dan sai gashi ana wa huwa bil ufuqil a'la. Allahu akbar. Wannan shugaba malam. Eh, wani in an zo irin wannan he wani ya rintsa idan sai ya ce wai bai gane ba. Kwakwalwarsa ce take makyarkyata malam. Haba. To ka kama salati da yawa. Kai ta salati. Har Ubangiji ya sa maka wani haske da zaka ji ashe shugaba ya wuce lissafinka. Ya wuce, sai dai kai taimaka salati.
Haka kawai zaka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ku masalati. Allahu akbar. Sai ka ji ana ɗauko wasu labarai kamar tatsuniya, wai zancen annabi ake yi. Ba haka ba ne wallahi, haka ba ne. Ku dai ku tafi can ku je ku ta zancen ku iri-iri da kuke so ku yi, amma kuka zo nan gurin waje ne da ba a wasa nan, ba a wasa nan gurin. Idan kana yi kai kanka mai yin, ka dinga tawazu, ka kankan da kanka, kuma in ka gama maka istighfari, ya zama abin da ka faɗa ɗin Allah ya sa halara ta yarda, saboda shi ba na kowa ba ne, na Allah ne, na Allah ne. Allah alaihi wasallam.
وأشدهم بهم رأفة ورحما.
Kuma sannan shine annabin da ifi duk farkon duniya zuwa ƙarshe yafi kowa jin kai, yafi kowa tausayi.
زكاه روحا وجسما.
Shine annabin da Allah ya tsarkake shi a ruhinsa wa jisman, da zatin jikinsa. Yanzu wa ya san tsarkin zatin annabi? Gominsa fa ya fi lu'ulu'u. Idan ya je yaƙi ya dawo, in ka kalli ƙafarsa to tafi wanda ya shiga ban ɗaki ya awa 40 yana wanke ƙafarsa. A to ai shi ƙura ba za ta hau jikinsa ba, ai shi sirrin lahi ne, ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Duk inda ya bi hanya, in ana so a zamaninsa a gane ina yake, to da an bi hanya ya ce to an biyo nan gurin lasu. In ya bi guri, yaro ina dafa kansa, to shi kenan shugaba kenan malam. Idan safiya ta yi, rana ta ɗan ɗaga, dukkanin gidajen da suke kewayensa Madina za ka ga bayi sun ɗauko yara ana kai su gurin shugaba. Ai sauke wannan ya ɗauki wannan, sauke wannan ya ɗau wannan, kowace buƙatar ta ya taɓa wannan ɗan nata. Wasu kuma ya yi musu tofi a bakinsu, ya musu tofi, wasu kuma ya ɗaɗɗora su a jikinsa. Su kuma iyayen su ma suna nan sun yi layi mala. To tsarkin zatinsa kenan. Da asuba kuma a aiko da ruwa daga gidaje, abin da ake yi kurin sa hannunsa zai a ciki, sai ya ɗauke, sai a tafi a kai muku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Toron nan kun gama da masifar duniya da lahira gaba ɗaya. Hannunsa fa zai saka a ciki. Abba, wasu suna yin wasa ba su san suna yi ba. Wasu sun halaka wallahi. To sai ya sa hannunsa sai ya ɗauki, to sai a tafi da shi. Duk ciwon duniya wannan ruwan maganinsa ne, saboda hannunsa ya shiga ciki, hannunsa ya shiga. Allah ƙara masa tsira da abu. Za fa mu karanta a nan gaba. Wani ya zo ya ce da shugaba, yunwa nake ji ya Rasulallah. Sai shugaba ya ce to bari a kawo ma abinci. Ya ce a je a kawo, aka kawo wani gari da suke amfani da shi. Sai manzo Allah ya dama masa shi, sai ya bashi ya sha. Sha da isha ya ji daɗi. Ce alhamdulillah na samu ƙoshi ya Rasulallah. Ya ce to ta yake tafiyarka. Ya ce billahi lazi in dai ka gana ci abinci kawai sha'awa nake yi. Ya ce zan iya zama tun daga nan har ran da zan mutu ban ci abinci ba. Haka yi kyamar. To ka kuma ka ce wannan tarihin jiya ne, yau ma ɗin haka yake yi. Wallahi yau ma in yi ma wannan nazarar shi kenan. Sai ganin ka sai ya girgiza duniya yanzu yanzu. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tsarkake shi ruhinsa, dama wannan waye sani malam, waye san me a cikin wannan ruhin? To zatin jikinsa ma haka yake. Ya kaga da an yi babi na biyu nan fasalin babin da za a shiga fita kamilin lahi ta'ala lahul mahasina khalqan wa khuluqan, ya sufofinsa suke. Kana azharar launi, haka ake cewa, ad'aja, anjala, ashkala, hadabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwaral wajhi, wasu aljabini, kasallihiyati, Tamla'u sadrahu. Malam, wannan sufofin idan kace to wai a nuna mun su a fili in ga ya suke malam, ya zaka gani? Wanda a iya faɗar kurin sai ka ji zuciyarka tana kyarma. To ya su da suka gan shi kuma suka zauna tare da shi. To manzo Allah mai tsarki ne malam. Duk wata fahimta da wani abu da ake faɗa, yasa zaka ji ana amfani da wannan af'alut tafdil ɗin nan, sigan nan ta fifiko, shine gaba da kowa. Ai akwai iyaka inda aka san dan adam yake iya hankalinsa. To shi shugaba sai ya tsallake nan gurin sai i saman bayi, shine wa innaka la'ala khuluqin azim. Kware kuwa. Sa ya tsarkake jinsa, ya tsarkake wuyansa, ya tsarkake bayansa, ya tsarkake kulliyarsa ma gaba ɗaya. Ya dinga cewa ma la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahu. Mala da yana bashi kissar mutanen Annabi Ludu, ce mutanen nan ya Rasulallah suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, na aika musu da manzanni masu halakar da su, suna cewa da su kaza, suna kaza. Allah yana ta bashi labari. Ai da aka zo wata gaba sai yake cewa da shi la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulullahi, kaga mutanen nan ba a cikin karamar dimuwa suke ba. Kaji fa mala. Allah ƙara masa tsira da mu.
وآتاه حكمة وحكما.
Shine annabin da Ubangiji ya bashi hikima da hukunci.
وفتح به أعينا أميا.
Ubangiji ya buɗe makafin idanuwa da shi.
وقلوبا غلفا.
Ubangiji ya buɗe zukata rufaffu da shi.
وآذانا صما.
Ubangiji ya buɗe kunnuwa bebaye da shi annabin nan. Ma'ana san kafin ya zo kowa makaho ne, kuma kowa mahaukaci ne, sannan kuma kowa bebe ne kuma. Allah ya ce da ka zo so nake yi kamar da kowa yana gani, haukan nan da suke kasa su daina, sannan kuma kurumtar da suke yi ba sa jin magana, kamar da su su dinga jin magana. Wannan aikin yayi fa sallallahu alaihi wasallam.
فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة اسما.
Sai ya ce to sai ka tafi can ka ce man ja'ala Allahu lahu fi maganamis sa'adati qisman. Sai ya zama duk wanda Ubangiji ya yanka wani rabon arziki ba na taɓewa ba, ya zama a rabo na arziki azali wanda ba san lokacin da aka yi wannan rabon ba. To in dai Allah ya yankan maka wani rabo, to abin da za a gane hakan shine amana bihi, za a ga kai imani da annabi. Wa azarahu, za a ga kana karfafan manzon Allah. Wa nasarahu, za a ga kana taimakon annabi. Wannan ba zai saba ba. Wannan shine ma'aunin da ake gane tun azal Allah ya ce kai na sani. Baya ga wannan to ba a san ko me za a ce ma ba. To
وكذب به وصرف عن آياته من كتب الله عليه الشقاء حتما.
Man kataballahu alaihi shaqa'a hataman, wanda kuma Allah ya wajabta cewa matsiyaci ne dole. To abin da zaka ga an zo shi da shi in ya bayyana a duniya, sadafa anayatihi, ba ta yadda za a iya gane jalalan manzon Allah, ba ta yadda zai ga hususiyar shugaba. Shi hankalinsa ba zai ɗaya ba in ba an ce kamar kowa yake ba. To alama ce zuwa wannan baka da lafiya, ka roƙi Allah ya warkar da kai. Idan Allah ya nufe ka da arziki sai ka tuba, sai ka tuba.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى.
Allah ya ce wanda yake a nan duniya makaho ne, zuciyarsa ta makance baya ganin abin da nake so a gani, Fa huwa fil akhirati a'ma. To a lahira ma wallahi baya gani, makaho ne.
صلى الله عليه وسلم.
Allah kayi salati, kayi salami ga shugaba Annabi Muhammad.
صلاة تنمو وتنمى.
Wannan salatin ina so ta dinga karuwa da kanta, kuma sannan Allah ka ci gaba da ƙara ta. Ta ta karuwa, ta ta karuwa, sannan kuma a ci gaba, kad dai salatin yanke, ai taima salati.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
A hada da alayen gidansa da sahabbansa, sannan Allah ya sallama a gare shi, ya gaisuwa gaisuwa.
أما بعد.
To bayan haka, wannan shimfiɗa kenan wacce alƙali ya shimfiɗa, yasa bai yi wasa ba, bai rauni ba a cikin yi wa mutane bayanin ya sha'anin shugaba yake. Tun da ibuɗe a shafa zancen annabi yake yi har aka je ƙarshe. To saboda haka ya ce amma ba'adu, bayan haka,
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Allah ya haskaka zuciyata, kai ma Allah ya haskaka zuciyarka bi anwaril yaqin, da hasken shugaba. Ne kaji tun farko dama an zai zancen annabi, in ma baka da wannan hasken ba za ka gane komai ba. Ce to Allah muna roƙo kai mana madadi da hasken yaƙini. Wannan hasken yaƙini wani sirrika ne daga halar annabi ake raba su, raban su ake yi, kowa a bashi iya abin da ya dace da shi, wanda ba a bashi ba ba zai samu komai ba. To Allah farko alƙali iyal kaji abin da ya fara faɗa, ina roƙon Allah ya haskaka mun zuciyata, kai ma da zaka ji ni ina zancen shugaban, kai ma Allah ya haskaka zuciyarka.
ولطف لي ولك بما لطف بأوليائه المتقين.
Sannan kuma i tausasa mun, kai ma ya tausasa maka. Da me? Sai ce bi ma ladafa bi awliyaihil muttaqina, da irin sirrin nan da i tausasa wa waliyai suka iya ɗaukan hasken manzan Allah, suka iya ɗaukan asraru na halara. Wannan shine ladafar da ake nema. Akwai abin da in an ɗora maka, wata ran nan mun gama karatun ashafa, shehi yake cewa to ubangiji muna so ka tausasa mana, ka ba mu soyayyan nan ta annabi, kuma idan ka ba mu ka sa mu iya ɗaukar ta. To sai waɗansu wani yana kusa da shi sai ya jinjina haka, sai ya ce a haka ne mana. Ya ce akwai ƙarfin muhabbarsa da in aka saka mana ita a nan, shehi ya ce wallahi yau ba wanda zai koma gida a nan. Ya ce nan za mu nan duk mutuwa za mu yi wallahi. To ya ce ai ya fi ƙarfin ruhin namu. To Allah yana yi wa auliya'unsa haka, sai ya turo musu wani abu, sai kuma ya ba su damar da za su iya ɗaukan wannan abu, za su iya ɗauka. Akwai nauyi fa. Manzo Allah ya ce ita annabta tana da nauye-nauye, inna lirrisalati a'ba'an. Annabta manzanci yana da nauyi, asararu ne masu ƙarfi, ɗan adam ba zai ɗauka ba. Sai ya ce Yunus ɗan Matama da aka ɗora masa nauyin an risalan ne, da yayi nauyi sai ya durƙusa, irin yadda ɗan taguwa idan aka ɗora masa kayan nauyi sai ya durƙusa, yake durƙusawa yi. Shi kuma malam sai ga halara tana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yace Allah ya ce ya Rasulullah, ni ne mahalicin kowa, mahalicin komai. Yanzu da Allah kai a ganin ka meye nauyi a yaren ubangiji? Eh? Meye nauyi a yaren Allah? Abun zai yiwu, zai gano? Allah ya ce dora maka zan yi wallahi. Ai ku sai ya ɗauka mala. Ya tsaya kyam. Ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Ce ala siratin mustaqim. Yace kai kake iya tafiya da nauyin da na dora maka, baka karkata nan ba, baka karkata nan ba, akan daidai hanyar da nake so a tafi, baka karkata da silin gashi dama ba ko hagu, yadda nake so haka kake yi. Kuma haka ya rayu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba mu albarkacin su.
الذين شرفهم الله بنزل قدسه.
Su ne waɗannan waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama su da garar baƙi na halarar tsarki, su auliyawu ba. Ƙwarai.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Ya kewantar da su daga halitta saboda ya ɗebe musu kewa. Su kaga bayin Allah, ai ba abin da yake ƙayatar da su sai lamarin Allah. Ba abin da yake ƙayatar da su sai lamarin annabi. In dai da gaske ne wannan sirrin ya shiga ya zauna, to wallahi tallahi zaka ga wanda yake da wannan haƙiƙa can ramin zuciyarsa baya son duniya. Haƙiƙa zaka ga duniya bata dame shi ba. Sha'anin annabin shine gaba, sallallahu alaihi wasallam.
وخصهم من معرفته.
Kuma su ne waɗanda Allah yake bance su suka san shi. Auliyau ba? To akwai wanda ba su san Allah ba.
ومشاهدة عجائب ملكوته وآثار قدرته.
Su ne waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su dama suke ganin mamakai na zunzurutun masarauta Allah, suke ganin kuma gurabe na ƙudura Allah. Ƙwarai kuwa su rijalu ba? Kaga yanzu mu mutane a hakan nan farar hula, ai abubuwa ga sunan muna kallon su ne kurum, amma a hakika yanzu ko ƴan masana kimiyya za su dinga gaya ma wai da gaske abin da kake gani a duniya haka hakikar abu yake? Sai su ce anya ba wasan kwaikwayo kake gani ba a haka, ba bawo kake gani ba, akwai wani abu a baya wanda shi ake so ka gani amma wani abun ya kare maka ba ka gani? To duk abin da kuke faɗa kuma 'yan kimiyyar kuma mahajubai ne, wallahi ba abin da kuke gani. Ba kwa ganin wani abu. To ku gama ɗan kallon waɗannan abubuwa na kimiyya na wasu abubuwa, amma haƙiƙanin lamari idan Allah yana nufin ka da wannan babbar baiwa, to farko idan yi maka gamdakatar sai isaka maka ainihin muhabbar annabi a zuciyarka. To wallahi ko iya nan ya ƙyale ka shikenan, ya gama maka. Kuna da ilimin kimiyya, kimiyya ku bata gano muku sha'anin shugaba ba, a to da sauran aikin ku wallahi ba ku san komai ba. Ku san komai ba. To
بما ملأ قلوبهم حبرة.
saboda da abin da ya cika zuciyarsu da shi na farin ciki, su auliya kullum farin ciki suke da Allah.
وولها عقولهم في عظمته حيرة.
Shine ubangijin da ya zautar da hankulansu a cikin ganin azamarsa dan imuwa. Shi aka san ba a watsakewa akan lamarin Allah. Yanzu duniya ta iya cewa ta ritsa sirrin Allah gaba ɗaya? Ai ba a san komai ba malam. Ai tunda azizu ne, azizu ne. Yanzu ka koma ilimin duwatsu, har sai ranar ajalinka ta zo baka ɗau ɗaya bisa miliyan na ilimin dutse da Allah ya ajiye a doron ƙasa ba. An ka koma cikin kogi, kogi, ka ji dai abin da aka faɗa, dunkulen duniya kaf ɗinsa, dunkulen duniyan nan tamu, a kaso 100, kaso 71 duk ruwa ne. Duk kogi ne malam. In ka ga kogi sai ka firgita. Dunkulen duniya fa, da girman nan nata, to kaso 71 ruwa ne kawai ya cinye ta. To yanzu me ta rage? Saura kaso 29. To 29 nan, to sai ka ɗau taran, ba 20 ɗin ba, taran. To taran ɗan adam duk ƙarfin ikonsa ba zai iya cika taran ba. Ko ya ɗau 3 ko 4 ko 5 a cikin taran nan, haka za a busa ƙaho bai cika ragowar. A cikin taran ma haka za a busa ƙaho bai cika ba. Sauran 20 ɗin haka fili ne za a bar shi har a tashi duniya ba ƙafa ma bata je gurin ba. To kaga azama kenan. To tare da hakan kuma akwai wata duniyar, idan aka ɗau ita wannan duniyar aka kai ta kusa da wannan duniyar, Sai kaga kamar dutsen Uhudu ne da gero guda ɗaya a gabansa. To shi ma wannan in aka je akwai na gaba da shi, shi ma wannan aka je akwai na gaba da shi a wajen girma. Haka haka gashi nan suna ta cewa wai gagara misali ake cewa wannan abu. To duk gabaki ɗaya waɗannan silin gashin annabi guda ɗaya duk ya fi su a gurin Allah. Ƙwarai shugaba ba wanda Allah yake rantsewa da rayuwarsa, yake tsarkake ganinsa, yake cewa da duniya shi za ku bi, wa in tuɗi uhu ta hatadu, shi za ku bi ku shirya, shi za ku bi ku shirya. Allah yana ta faɗa, ina inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, ya ce wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar.
فجعلوا همهم به واحدا.
Sai Ubangiji ya sanya himmarsu, su waliyai ba su da wata himma sai Allah shi kadai.
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
Kuma san ma a duniya da lahira sai zama ba abin da suke gani sai Allah.
وهم بمشاهدة جماله ودلاله يتنعمون.
To su waliyai yana da kababbar siffarsu, suna ni'imtuwa ne da ganin jalala Allah da jamalarsa.
وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون.
Kuma za ka same su suna kaiwa da komowa a cikin ganin ajaibu, abubuwan ban mamaki na girman Ubangiji. Shine shugaba kenan ko? Shine ajaibu na azamar Ubangiji malam.
وبالانقضاء إليه والتوكل عليه يتعززون.
Kuma sannan da ya nakasu zuwa ga Allah da tawakkali a gare shi ya ta'azzazuna, da shi suke buwaya. In dai dama kana neman ka buwaya a duniya, to ka nemi izza da ya naka zuwa ga Allah da dogaro da Allah. In dai ka mai da lamarinka ga Allah zaka buwaya. In ka dogara da Allah zaka buwaya. Yasa al'umman musulmi wannan sirrin na annabi ya kamata yau al'umma duka a koma kansa. A dogara da Allah, sannan a yanaka kuma izuwa ga Allah. Da shi ne magabata suka karya duniya, suka rinjayi kowa a duniya. Da shi ne sahabban annabi suka fi ƙarfin duniya. Da shi shugaba isai ta duniya gaba ɗaya. A dogara da Allah kuma a yi tawakkali zuwa ga Allah. Yanzu ga kafiran duniya sun yi mana ca. Malam, kullum sai an kashe jama'an mu malam a duniya. Kullum sai an kashe ɗan adam a ƙasar nan tamu. Wani ɗan uwa ya yi mun waya, wai zai tafi kasuwa, ya ce amma bai tafi ba, iyo mun ya ce tafiyan nan ba za ta yiwu ba, an yi mana waya duk waɗanda suka riga mu tafiya duk an kashe su. Sai ka tsaya, ya ce zan dakata sai hanya ta buɗe sai mu tafi. Yace to wai haka ake? Yace ai haka an yi yafi ba iyaka. In za ku tafi sai dai Allah ya kai ku ya da ku. To ya zama wajibi ga al'umman musulmi mu dogara da Allah, kuma mu yanaka ga Allah, ba mu da ƙarfi sai Allah. Mu yanaka ga Allah ta hanyar kankame hanyar manzon Allah, ba da wasa ba, ba da al'amura na siyasar duniya ba. Mu so shi yadda Allah yake so a so shi, mu so junanmu, mu girmama junanmu, musulmi ya girmama ɗan uwansa musulmi, mu samu son juna, mu ƙarfafi junanmu, mu bi hanyar annabi da kyau, zuciyarmu ta yi haske, to da shi za a samu da abin da ake nema. Nan ba haka ba, kafirai sun shirya matuƙa, suna shirin abin da ba a tsammani. Allah ya faɗa cewa adawa ta bayyana a bakunansu, amma ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar qad badatil baghdha'u min afwahihim. Ƙiyayya ta bayyana ga kafirai a bakunansu, amma ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da suka ɓoye fa yafi wannan abin da kuke ji Da gani. To saboda haka ‘yan uwa, mu jingina da annabi, mu so shugaba. Duk asararul kauni yana gurinsa. Duk wani sirri da ake tasarifi da shi a ban ƙasa Allah ya bashi. To mu riƙe shi da kyau, al'amuranmu za su daidaita, al'amuranmu za su gyaru. Muna roƙon Ubangiji sakawa duka ‘yan uwa da alkhairi. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka mu da alkhairi. Kaman jiya aka buɗe wannan karatu, kuma an samu zuwan ‘yan uwa da yawa daga sassa da yawa. To kuma ikon Allah a yau ma gashi Allah ya kawo mana ‘yan uwanmu manyan malamai daga Bajoga can jihar Gombe, su Sayyidi Shehu Malam Abubakar da tawagarsu gaba ɗaya suka kawo mana ziyara don soyayya. Sannan akwai mutanen wato da suka zo daga can Jega, zan fito ma nace da su mu taho mu yi karatu tukunna. To da sassa da yawa daban-daban, wasu ma ba a san inda suka taho ba. To yadda kowa ya zo, ya zo ne don girmama annabi. Wannan zuwa da ake yi, ana zuwa ne don girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam. To yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. An rabauta da sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Allah ka ƙarfafa zuciyarmu wajen ladabi a tare da shi. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Waɗannan ƴan uwa namu da suke sassa daban-daban suke cikin wahala, ke cikin wahala. Akwai ɗan uwa da ya faɗa mana, ya ce mu yanzu a garinmu duk wani wanda yake jami'i ne ko mai riƙe da sarautar gargajiya ko mai riƙe da matsayin siyasa, ya ce billahi lazi ba kowa yanzu. Mu sarakunan mu su ne dai masu kashe mutanen nan. Su za mu ce da Allah ku zo ku raka mu kasuwa, mu biya su don kan wasu barayin, su mafa barayin ne, su za mu biya su taimaka mana su kai mu kasuwa don kan wasu barayin a hanya su tare mu. Idan suka kai mu sai mu ce a biya kuɗin da za su jira mu, sai mu gama cin kasuwa mu kuma biyan su su da mu gida. Ran da kuma damuwa ta tashi, wannan bindigogin su sa su harbe wanda suke so. Sai babu hukuma ko ƙwallo ɗaya gurin nan. A ƙasan nan tamu fa akwai wannan guraren. Saboda haka muna cikin wani hali. Manzo Allah yana cewa duk wanda lamarin ƴan uwansa musulmi bai dame shi ba, baya cikin mu. Ɗan uwa musulmi yana cikin hali na damuwa, ai ba ɗan uwa musulmi ba, ko rai ne, rai ma aikin da annabi ya zo da shi shine inda ake zaluntar rai ka kai ɗauki gurin, in ba za ka iya ba ka yi addu'a. Saboda haka balle ƴan uwanmu ne musulmi suke cikin wahalhalu iri-iri mal. Muna roƙon Ubangiji Allah ka mana mafita, Allah ka mana mafita, Allah kuma ya kiyaye mu, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwa da yakan zo karatun nan namu, mahaifiyarsa ta rasu, za a yi masa addu'a, Allah ya gafarta mata. Dan Zaria wajen su Professor Ibrahim Makari sun yi rashe-rashe har wajen guda biyu, su ma a riskar da su a addu'a, Allah ya gafarta musu. Wanda suke jigogi ne a cikin sha'anin addini, Allah ya karɓi rayuwarsu. To kaga fa iya rayuwa kenan. Wannan ran naka da ya fita ko kuma yana shirin fita, mutum zai waiwaya baya sai ya ga ashe gwanda ɗan wasan kwaikwayo ma da shi saboda abin da ya gabatar. To mu yi ƙoƙari kar mu yi wasan kwaikwayo, mu yi gaskiya a duniya har mu koma zuwa ga Allah. Allah ya mana lidifi. Su kuma wa'annan da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah kai musu rahama. Akwai Sheikh Abdul Fatih Asani, shi ma mahaifiyarsa ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah kai mata rahama, Allah ka sada su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya ba mu haƙuri duka, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wayannan baki namu yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makaranta Fatiha hadiya ga shugaba.